Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne wanda yake duba ga lamuran da suka shafi ci gaban matasa kuma yake fahimtar da su muhimmancin su ga ci gaban al'umma. Inda a dandalin matasa na wannan makon za ku ji muhimmanci da kuma gurbin da matasa masu nakasa suke cikewa a cikin al'ummar mu gabaki ɗaya. Sai kuma nazarin waƙoƙinmu inda muke hasko muku matasa waɗanda muke tashe da su a cikin makon namu na shirin Matasa a 360. Sai kuma fanninmu na kundin rayuwar matasa inda muke nuno muku matasa waɗanda suka yi fice, suka sha gwagwarmaya, amma kuma suka kai ga cimma burinsu a rayuwa, domin matasa na gida su gani kuma su yi koyi da su, da ma sauran fannonin da muke nuna muku a cikin shirin Matasa a 360. Sai a gyara zama don ci gaba da kallon shirin. Barkanmu masu kallon mu a dandalin matasa na wannan mako. Za mu ji irin ƙalubale kuma da irin nasarorin da matasa masu fama da nakasa suke tare da shi, don fahimtar yadda suke gudanar da rayuwarsu da kuma irin abubuwan da ya kamata al'umma su yi don tallafa musu. To a yau ina tare da Abba Sarki Sharaɗa don tattauna maudu'inmu na wannan mako. Assalamu alaikum, muna kuma farin cikin kasancewa da kai a makon namu na yau.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Malam Sarki, muna farin cikin kasancewa da kai. Muna tattaunawa akan mahimmancin matasa masu fama da nakasa da kuma irin gurbin da ya kamata a ce sun cike a cikin al'ummarmu. Za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko suna na Abba Sarki Sharaɗa, an haife ni a unguwar Sharaɗa. Na yi fara primary, na samu larura 96, ina primary 3 na samu larura, aka yi min na sankarau, aka yi min gwaji wani magani na Pfizer Trovan, na zama victim a ciki tun 96. Tun daga lokacin muke ta fama neman magani, ban samu, Allah ya kaddara mun haka na shiga cikin al'amuran rayuwa. Daga nan ma ban samu na kuma makaranta ba, sai a yanzu na ke fafutukan inda zan fara karatu. Ina da iyayena, single ne ni kaɗai.
To masha Allah Malam Abba. Gashi kuma kamar kana da kimanin shekara nawa kenan wannan lura ta sa?
Ina shekara 12 na samu wannan larura.
To masha Allah. To yaya za ka iya mana bayanin yadda kake gudanar da al'amuranka na yau da kullum?
To alhamdulillah, ina gudanar da al'amuran yau da kullum da taimakon abokaina da 'yan uwana ta hanyar zirga-zirga da kuma babban mai taimaka min, mahaifiyata. Kin ga yadda muke min yawo da kin gani komai za a yi sai an ɗauka ni, an kai ni, a sani a keke, a sani a mota, duk da motar ma dai ba nawa ba ne, dai zan fita zan nemi mota in hau in fita. To haka ma mahaifiyata take wannan ɗawainiyar da ni a cikin gida, ko ina zan je ta za ta ɗaga ni, ta za ta kai ni. Haka dai kuma muke fafutuka na neman yadda za a yi har mu taimaki ma wasu insha Allah.
To masha Allah, duk da dai irin wannan gwagwarmayar da kake, gashi kuma har ka yi tunanin taimakan wasu kuma da suke da irin wannan larura kamar irin naka. Shin wani irin gudunmawa ko kuma ta yaya ina ka samu ƙarfin gwiwa gudanar da irin waɗannan ayyuka?
A tun da lokacin da aka hana bara a jihar Kano, sai na ga cewa ni a yadda Allah ya sa na kasance, tunda nake ban taɓa yin bara ba tsawon shekarun da nake da wannan larura. Sai na ga cewa to da ake wanda suke yin baran nan da yawa wasu su ma ba dan suna so ba ne, ko dan bayan da za su yi, ko kuma ba su sa.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne wanda yake duba ga lamuran da suka shafi ci gaban matasa kuma yake fahimtar da su muhimmancin su ga ci gaban al'umma. Inda a dandalin matasa na wannan makon za ku ji muhimmanci da kuma gurbin da matasa masu nakasa suke cikewa a cikin al'ummar mu gabaki ɗaya. Sai kuma nazarin waƙoƙinmu inda muke hasko muku matasa waɗanda muke tashe da su a cikin makon namu na shirin Matasa a 360.
Wanda za su ƙarfafa musu gwiwa da za su yi ba. Sai ni tunani na kafa wani foundation da zan kira mutane. Ina tunanin a arewacin Najeriya gaba ɗaya babu wani ƙungiya da yake da mutane ne masu lafiya ko suke so su taimakawa masu buƙata ta musamman yadda ake kira disabled. So sai na yi tunanin kafa wannan gidauniya.
Ta Kanawa Educational Foundation for the Disabled. Muke ta fafutuka sai muka yi rajista na ƙasa gaba ɗaya saboda muna so insha Allah a burina ta yi aiki a arewa gaba ɗaya. Muka yi rajista sai muka fara aikin cewa a cikin manufanmu da yawa sai muka ɗau education, ilimi, akan yadda za mu dinga sama ma yara guraben karatu a makarantu.
To me yasa wannan ƙungiyar ta fi mai da muhimmanci akan ilimi?
Kasancewar samun ilimi shine a babban abin da za ka taimaka mutum. Kamar in ka ba mutum ilimi, kamar ka ba shi jari ne wanda insha Allahu ba zai karye ba. To shi sa muka ga cewa mu nemo musu guraben karatu mai kyau, kuma sai muka zaɓi cewa mu sama musu makaranta irin private schools, saboda gaskiya yawanci makarantun gwamnati akwai cunkoso. Kuma na biyu, a haka za mu daɗa samun su ma kamar yara ma wasu wanda suke makarantun, musamman irin 'ya'yan 'yan gayu haka, ba su san mu'amala da irin yaran. Ko ana ganin in ka yi wannan kamar ka zama kawai wasu.
Ka zamo abin tsangwama ko
So shi sa muke son mu sasa irin wannan makarantun ma su samu karatun mai kyau, kuma sannan su samu mu'amala da yara sosai, kuma za su samu wani feeling a ransu cewa su yau ga ɗan gidan wane ko wani a unguwarmu babba ne, yau abokina ne, za su dinga jin wani hope a rayuwarsu da zai hana su ma yin bara.
su ma abin a dama da su ne ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, kamar yadda ka yi magana akan muhimmancin mutane su ja irin mutane masu nakasan nan a jiki, a kamar a kundin ko kuma in sha makasudin shirin ku da kuke, na ga irin a cikin abin da kuke so ku cimma akwai wayar da kai ko kuma fahimtar da al'umma don su ringa mu'amala da irin waɗannan mutane ba tare da tsangwama ko kuma wani kyama ba. Shin ta ya kuka kai ga cimma ko kuma ya za ka auna irin cin nasarar da kuka samu akan haka?
To alhamdulillah, babban nasara shine da har mu kai yaran makaranta ma a karɓe su. Mafi yawanci makarantun muna nema su ma ba mu ma slot, kamar ba za mu biya school fees ba, sai dai mu sai musu uniform da littattafai gaba ɗaya. Iyayensu dai kawai abin da suke mana su kawo yaran makarantar. To su ma masu makarantun su karɓe su wani abu ne, saboda sannan kuma mutane a gari a haka za su daɗa samun yanda za su yi mu'amala da su. Kuma a cikin nasarori har da irin wannan daman da kuka ba mu ma mu daɗa gaya wa mutane cewa su zo su ja mutane masu buƙata ta musamman ɗin a jiki yanda za su yi mu'amala da su.
To kamar a cikin al'umma, adadin matasa ko kuma in ce al'umma gabaki ɗaya waɗanda suke fama da irin waɗannan nakasa suna da yawa. Shin wani irin ƙalubale kake ganin irin waɗannan matasa suke fuskanta gabaki ɗaya a cikin harkar su ko kuma yadda suke gudanar da harkar rayuwarsu? Sannan kuma ta yaya wannan nakasa take dakushe musu har damar cimma burinsu?
Gaskiya babban matsalan da suke samu wanda suke da wannan larura, babban matsalan daga gida ne. Idan mutum ya samu larura, mafi akasari iyayen suna haƙura da shi ne, ba sa ba da mahimmanci a kan shi. Ana ganin kamar cewa shi ya zama wani kawai abu dai da ana jiran kawai ta Allah ta kasance. To gaskiya mafi akasari duk waɗanda suke da larura irin wannan suna da wannan matsalar babba. Dan akwai yaron da muka je muka kai shi makaranta, mun yi komai, har sai ranar da aka je biyan kuɗin makarantar shi, kawai baban shi ba zai iya dinga kawo shi ba. Saboda kawai ba abin da zai kawai ya kawo shi ma ba zai iya ba, saboda yana ganin kamar bai damu da yaron ba ne ko me da Allah ne sani.
Wato shi kawo shin ne kawai, ba shi zai biya kuɗin makarantar ba. To kana ganin idan aka ba wa mutane musamman ma masu nakasa dama za su iya yin hoɓɓasa ko kuma su taimaka wa al'umma, kana ganin hakan zai iya yiwuwa?
Ƙwarai da gaske, duk wanda aka ba shi dama, mafi akasari yawanci Allah idan ya toye ka da wani abu zai ƙarfafe ka da wani abu. Mafi akasari duk wanda suke da Allah ya jarrabe su da wata larura zai kuma ba su wata hikima da ta musamman da za su iya. Duk akwai misalai da yawa wayanda suna da larura amma har sun zama wani abu da aka ba su kula mai mahimmanci.
Ko za ka iya ba mu kaɗan daga cikin irin waɗannan?
A cikin misali akwai wani Dr. Habibu Babura, a Jami'ar Bayero yake, yana koyarwa a Hausa department. Ba shi baya iya motsi kwata-kwata, ba abin da yake amfani a jikin shi sai kan shi. Akwai wani gwada SA advisor lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna a Kano, shi ma makaho ne baya gani kwata-kwata. Akwai irin wayannan a ƙasashe, a Ingila akwai wani mutum da na manta sunan shi, yana cikin scientist a duniya, cewa ba abin da yake magana ma idan yayi ba ta fitowa, sai settings aka mishi da kwamfuta cewa idan yayi tunanin zai abu Ta faɗa. Amma yanzu ya zama professor ne, yana cikin manyan scientists a duniya.
Kuma ta hanyar haka yana taimakawa al'umma gaba da duniya ma gaba.
Ƙwarai da gaske.
To kamar mun bi ku mun je makarantu da dama da kuka tallafa wa wasu daga cikin yara da suke da nakasa. Shin ta yaya kuke gano irin waɗannan yaran, kuma ta yaya kuke tallafa musu? A nufi na irin ta hanyar kuɗi ko kuma ta biyan kuɗin makarantarsu.
So gaskiya hanyar samun yaran shi kan shi ma matsala ce babba, saboda za ka nemi yaran ma, sanda muka fara program ɗin namu, mun nemi yaran a kawo su ma, muka yi ta talla a rediyo, gashi an buɗe foundation, a zuwa kan yaran a yi musu rijista. Muna da form da za mu yi rijista da kai, sai ka dinga zuwa mu ɗau nauyin ka. To samun yaran ma aiki ne ba ƙarami ba. A ƙarshe sai dai members ɗinmu su ne suka dinga zaga suna nemo yaran. Akwai wanda mun ba su form sun cike ma sun ƙi dawo da shi, ana ganin kamar ko ba zai yiwu ba, ko kuma za a sa yaran a cikin wani abu ne daban, ba za a iya ba.
Hakan ba zai yiwu
To sannan maganan kuma ɗaukar nauyi, shi ma wannan ƙalubale ne babba. Yadda muke yi dai, masu makarantun mafi yawanci wasu suna ba da dama a ɗau yara, su za su ɗau yaran kyauta, wasu kuma za su ce sun yi ragi, wasu ma za su ce su ba za su ɗau disability a makarantarsu ba. To a haka su idan muka suka samu da wannan daman, su kuma sai mu nemi kamar wani mutane a gari, kai kuma ka ɗau nauyi cewa za ka siya musu littafi da uniforms gaba ɗaya. To a haka za muke ɗau samun yadda za a ɗau nauyin.
Kamar a cikin bayani da kai, wato iyaye da ma al'umma gabaki ɗaya suna taka muhimmiyar rawa wajen ganin sun tabbatar da ci gaban waɗannan yara ko kuma matasa masu nakasa. Wani irin kira za ka yi ga al'umma da kuma iyaye, musamman ma akan fannin rayuwar matasa masu nakasa?
Gaskiya mutane a gari, iyaye da farko ya kamata su ja yaransu a jiki. Wanda ya samu larura, akwai lokacin da gwamna Rabiu Kwankwaso yana gwamna a jihar Kano, wani lokaci yana magana yake cewa idan ɗanka guda ɗaya yana da larura a cikin 'ya'yanka guda 10, wannan guda ɗayan ya kamata ka fi bashi mahimmanci a kan shauran yaran. To in iyaye suka ba wa mutum mahimmanci sosai, kamar ni gaskiya na samu kulawa sosai gaskiya da a wurin mahaifiyata, ta ba ni mahimmanci sosai a rayuwata. To idan mutane su kuma a gari ya zama cewa wanda yake da larurar nan za a ja shi a jiki. Kin gani kusan har garin nan sai in bari tare da abokaina kaɗai in tafi, su suke za su yi min komai.
To yaya musamman ma irin wannan gurare kamar a ce kasuwa ko kuma wasu gurare da yake bukatan da mutane da yawa, ka yi magana irin kalubalen da kake fuskanta wajen zirga-zirga, shin ta yaya kake shawo kansu?
To gaskiya a dama ni bana iya zuwa taro na mutane da yawa, sai daga baya ne na nake shiga. So kuma musamman mu a nan ƙasar a Najeriya ba a cika yin tanadi na irin mutane masu buƙata ta musamman yawa.
Musamman ko a yi la'akari da mutane masu irin
Ko wuri ne za a yi, ba za ka ga ba za a sa wai hanya da in ka zo da kamar wheelchair za ka wuce.
A sauwaƙe za ka wuce.
Yawa. Kawai ana yin wani gurin za a yi shi ma kafin ka hau gurin ka shiga ba bene ba ne, amma tudun da yake da shi ma kaɗai ba za ka iya hawa ba. So akwai wuraren da da dama ko kana son ka je ba za ka iya zuwa ba.
Dole ka haƙura.
A zahirin gaskiya akwai tanadi da aka yi da mutane masu buƙata ta musamman. Kamar yadda za a gani, ba ma misali a Najeriya ba, har ƙasashe wanda suke kamar ƙasashe da suka ci gaba kamar irin su Amerika da sauransu, za a tarar cewa kusan duk dokoki da suke wanda suka danganci mutane masu nakasa su ne muke adopting ɗinsu, wato su muke amfani da su mu ma a nan Najeriya. Da akwai tanade-tanade wanda aka yi da dama. Kaɗan daga cikin tanade-tanaden da aka yi a cikin kundin tsarin mulki shine an bawa a kodayaushe ana ba da fifiko ga mutum da yake da nakasa a harkar ilimi. Idan aka ce wannan mutum ne mai nakasa, yawanci za a tarar ko da kuɗin makaranta ne, ko dai a ce makaranta ta ɗauki nauyinsa ko gwamnati ta ɗauki nauyinsa. In ma ya kasance makaranta ba ta ɗau nauyinsa ba, wani lokacin gwamnati takan tilasta makaranta, musamman makarantu masu zaman kansu, akan cewa su ringa ɗaukan nauyin masu nakasa aƙalla a ce mutum biyu a kowace shekara, wanda ƙin yin hakan ma zai iya jawowa ya zama laifi ga ita wannan makaranta wanda za a iya mata hukunci. Sannan a kodayaushe a tsari na rayuwa mutane masu nakasa ana ba su fifiko wajen abin da ya danganci al'amura na kayan masarufi na rayuwa.
Idan aka ce wannan mutum mai nakasa ne nan, gwamnati takan yi ƙoƙari ta ga cewa ta samar mashi da dukkan abubuwan da yake na jin daɗin rayuwa, tunda yana da naƙasu a rayuwarsa wanda ba zai iya samar da kansa komai da yake buƙata ba. A ala ayyi halin, a koda yaushe gwamnati da kuma tsarin mulki yana la'akari ga wanda yake mai nakasa, sannan kuma yana ba shi fifiko a duk lokacin da aka ce za a zartar da wani abu na gwamnati.
Kuma mutane ne wannan mutane ne masu ko kuma suna taimakawa wajen ci gaban al'umma, amma al'umman bata ba su dama ba ta yadda za su zo su yi taimakon nan a sauwaƙe kenan.
Yauwa, ƙwarai da gaske.
So daga ba za mu so kai kira ga matasa ga baki ɗaya, don wani ba na kasan ba ne tare da shi, amma ya zauna zaman banza kuma babu abin da yake ya taimaka wa kanshi balle sauran al'umma ma ga baki ɗaya. Shin wani irin kira za ka yi ga irin waɗannan matasa?
So gaskiya matasa idan suka ɗauki kansu su ne ruhin al'umma gaba ɗaya. Idan matasa suka gyaru, to ana sa rai al'umma za ta ta gyaruwa, ta ta yin gaba. To matasa mu musamman wanda suke da ƙarfi a jikinsu, misali zan ba su, ba ina faɗa misalin ne don godiya ga Allah. Kamar ni ma yaro ne matashi, amma duk da halin da nake ciki ban zauna in ce zan tsaya ko sai wani ya bani ko sai haka. Ina yanda zan yi in nemi yanda zan kare mutuncina kuma har in taimaki wani in Allah ya yarda. So matasa gaskiya akwai ƙalubale a kan mu sosai na ganin mu tsaya mu jajirce, mu nemi na kanmu, mu ɗauki nauyin ma har iyayenmu. Idan ka sa a ranka za ka yi abu, duk abin da wani mutum ya yi, idan dai kana da hope a rayuwanka, in sha Allahu kai ma za ka iya zuwa wannan gurin.
To mun gode ƙwarai da gaske da irin wannan gudunmuwar da ka ba wa dandalin matasa da ma al'umma gabaki ɗaya, kuma Allah ya ƙara lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
So ni ma na gode, na gode. A ƙarshe kuma ina ƙara kira ga mutane, al'umma duniya gabaki ɗaya da su ƙara ƙarfafar rayuwar masu buƙata ta musamman don su ma su ji mutane ne kamar kowa. Kuma ina gode wa dukkan membobin wannan foundation da suke bani gudummawa, don idan ba tare da su ba, ba zan iya gabatar da komai ba. Ina gode musu su ma ƙwarai da gaske, kuma ina gode wa iyayena musamman. Ina gode wa mahaifiyata da irin kula da take bani.
To masha Allah, mu ma mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, dandalin matasa kenan na wannan mako, da fatan za a yi amfani da irin shawarwarin da aka ji don tallafawa mutane, musamman ma matasa masu nakasa, da kuma damar ba su cimma burinsu a rayuwa. A ci gaba da kallon shirin Matasa 360.
Shi ainihin tambari da yadda na fara kiɗansa, na farko ina da mahaifi, ina da kuma wan mahaifi. Shi wan mahaifina shine ainihin tambura a Wurma kenan, yana kaɗa wa sarkin Wurma tambari. To, Allah da ikonsa suna nan suna buga wa sarkin Wurma tambura har Allah ya taso su suka dawo. Sarkin Dutse ya neme su akan su zo su rinƙa buga masa tambari. To suka zo suka ci gaba da buga masa tambari, shi yana matsayin sarki, shi kuma yana matsayin ciroma, shi mahaifina kenan. To ana nan, ana nan, ana nan, sai aka wayi gari uwan mahaifina Allah ya masa rasuwa. Sai mai martaba sarki ya nemi a kawo ni ya naɗa ni in zama ciroma, ciroman tambura. To shine aka kawo ni na zama ciroman tambura, nake buga masa tambura a nan har Allah kuma ya alƙawarin shi ma mahaifin nawa ya rasu. To kuma mai martaba yana nan akan shirye-shiryen naɗa ni in zama sarkin tambura, ƙanina ya zama ciroman tambari. To duk da ba a yi naɗin ba dai ana dai kan shirye-shiryen yin naɗi ɗin. Kiɗa na tambari gadarsa ake yi.
Wanda bai gaji kiɗan tambari ba, in ka ba shi tambura ka ce ya kaɗa, bai isa ya kaɗa ba. In ya kaɗa ma, to kiɗan ba zai zamanto kiliya yadda ake so ba. Dole sai an samu matsaloli. Shi muhimmancin tambura a fada, wato tambari abu ne wanda yake da kundin tarihi, domin shi tambura ba kowane mutum ake zuwa ake kaɗa tambari ba, sai wanda ya zama sarki, to shine ake zuwa ake bugawa tambari. Idan kana da kuɗi ko kuma kana da wani matsayi, ba za a ɗauki tambari a kai ƙofar gidanka a rinƙa buga maka shi don kana da kuɗi ba. Kuma ba za a ɗauki tambari a kai shi ƙofar gidanka a rinƙa buga maka shi don kana mulki, kai ba sarki ba ne. Duk gunda ka ga ana buga tambari, sai dai sarki. Abin da tambari sarki ya gada kenan. Ana samun matasa waɗanda suke kiɗan tambari, ana samu, ana kuma samun tsofi.
Albasa tana ɗaya daga cikin kayayyakin lambu wanda aka fi ci a Najeriya da ma duk duniya gabaki ɗaya. Ƙasashen da aka fi noman albasa a Afirka su ne Najeriya, Nijar, Ethiopia, Burkina Faso, kai har ma da Senegal. Albasa tana ƙunshe da sinadarai waɗanda ba su da yawa a cikinta kamar mai da sodium. Haka zalika, albasa tana ƙunshe da sinadarai da ƙwayoyi waɗanda suke gina jiki da kuma ƙara kuzari a jikin ɗan adam kamar fiber da folic acid. A wannan makon namu na matasa a gona, mun yo tattaki ne har Ciroma domin mu tattauna da matashi kuma manomin albasa don ya gaya mana shin yaya noman albasan nan take ne? Kasance tare da ni Fa'iza Shehu don jin yadda hirar za ta kaya. To masu kallon mu, yanzu haka ina zaune ne a cikin gona inda ake noman albasa, kuma zan haɗa ku da manomi kuma matashi wanda yake noman ainihin albasan nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Farko za mu so mu san sunan malamin da kuma sana'arsa.
Ni dai sunana Ilyasu Umar. Na tsinci kaina ne a cikin noman Albasa.
Na'am. Tun za ka iya gaya masu kallon mu ta yaya kuma yaushe ka fara wannan noman albasa?
Gaskiya ne. Ni dai farko tun ina ƙarami na taso na ga gidanmu ba abin da suke sai noma. Ana yin nome-nome, tumatir, albasa, shinkafa, komai kayan lambu dai da abin da ya sawwaƙa muna noma. Ni kuma ba abin da na ga ya fi mun shine na zaɓi noman albasa.
Gaskiya ne. To shin yaya noman albasan nan yake? Ka ga kamar ni yanzu da ban san meye noman albasa ba, ban san ya ake yi ba, za ka ɗan yin mana ɗan bayani a kai?
Eh, gaskiya noman albasa abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wuya a gurin wanda bai iya ba.
Na'am.
Farko dai kafin mu je in muka sami iri, sai mun je mun yafa ya fito, mun ba shi kamar sati 2 zuwa sati 3, ya danganta da yanayin saurin girmansa.
Eh. Mm.
Sannan za mu je gona mu haro, mu gyaggyara, mu ja komi, sannan sai mu je mu ban ruwa.
Eh.
Bayan an yi ban ruwa, ranar da aka yi ban ruwa lokacin kuma za mu dasa shi.
To wani irin ƙalubale kuke fuskanta a noman albasa kuma ta yaya kuke iya shawo kansu?
Eh, gaskiya ne. Ƙalubale ɗaya ne kusan ko kuma in ce guda biyu.
Eh.
Muna samun matsala wajen taki da wajen kuma kasuwa.
Na'am.
Shi kuma albasa dai ajiye ta ita kayan gwari ce. Yanzu za ka iya ajiye buhu 10, in ta kai ta kawo tana riɓewa tana lalacewa in ba gurin ajiya ne da kai lafiyayye ba. Wataran ma in ka zo ɗura sai ka ga bata fi buhu 10 ba.
Kuna samun matsaloli a gurin ma'adanar ku kenan?
Eh, gaskiya ne. Don gaskiya wajen ma'adana sai kana da ƙarfi sosai za ka iya ajiyewa, sai kana da babban jari za ka iya ajiye albasa har ta kai wani lokaci da za ka ci moriyarta sosai.
To ta yaya kake ganin za ku iya shawo kan wannan 'yar matsalar taku?
Eh, gaskiya wannan matsala ita ce sai gwamnati ta tallafa da matasa manoma dai tallafi akan harkar noma.
Gaskiya. To yanzu kamar a ce a shekara, nawa ne adadin albasan da kake girbewa? Kuma ka riga ka yi maganar ma'adana, to ya za a iya ce kasuwancinsu yake? Ta ya kake iya saida su?
Eh, gaskiya ne. Ni dai yanzu a lokaci-lokaci wani lokacin ina samun kamar buhu 30 a shekara.
A shekara kenan? Mm.
Don da dama ta damuna dai mu gaskiya nan ba cika yin ta muka yi ba, mun fi yin ta rani.
Mm.
Ina samun buhu 30, buhu 25.
Na'am.
Da farko kuma tun ina noma buhu ɗaya a hankali, a hankali, a hankali har na kai wannan mataki da nake noma buhu 30.
To ka ga an samu ci gaba kenan?
An samu cigaba.
To ƙwarai da gaske. Ta ya kake ganin za a iya inganta noma, ka gane, a matsayin sana'a musamman ma a arewacin ƙasar nan?
Gaskiya ne. Noma abu ne mai muhimmanci. Tun farko dama Najeriya ba da abin da muke tunƙaho sai da noma. Daga baya kuma aka saki noma. Wasu sun saka, wasu ba su saka ba. Amma mu gaskiya tun da muka taso dama da noman nan muka taso muka ga ana yi kuma shi muka riƙa. Sabida haka ine wa 'yan uwa matasa da su dawo da hankalinsu kan noma.
Wani irin alfanu kake samu daga hanyar noma ko kuma in ce waɗansu nasarori ka samu ta hanyar wannan noman albasan da kake yi? Ka ga inda matasa irin ka za su gani kuma su yi koyi da shi.
Gaskiya ne. Ni dai gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai dai in gode masa akan in na tsinci kaina na manomi. Duk abin da zan yi a rayuwata gaskiya da noman nan na dogara da shi yake mun magani. A yanzu ma halin da ake ciki da shi na samu na siyi fili, na gina gida kuma nake neman aure duk da shi na dogara nake tallafawa 'yan uwana na ƙasa da ni da kuma iyayena iya bakin gwargwado inda ya kamata.
Wato ka ga an samu ci gaba sosai kuma an samu nasara tunda har an siyi fili kuma ana neman a fara zancen neman aure da wannan sana'a, ka ga abu ne mai mahimmanci sosai. To daga ƙarshe wani irin kira za ka yi wa matasa, especially musamman ma marasa aikin yi?
Gaskiya ni dai kirana ga matasa shine su taso su zo su dogara da kansu. Dogaro da gwamnati ba shi ba ne. Mu burinmu a rayuwa sai ka tashi ka nema gwamnati za ta samu ƙarfin gwiwa ta taimaka maka. In baka tashi ka nema ba, Ita ma kanta gwamnati za ta ji ƙyashin ta tallafa ma da abin da kake yi. Shi wannan noma shi ne zai fitar da mu daga ƙangin da matasa suke ciki na shaye-shaye. Rashin aikin yi ne duk yake kawo wannan shaye-shaye da ake yi da zaman banza, zaman kashe wando, duka da daban nan duk.
Za ka ga ana amfani da su musamman ma a bangar siyasa da sauransu.
Yawwa, banga siyasa. In kana da abin da za ka yi, ba ma wanda zai zo ya same ka ya ce zo kai mun wani abu wanda ba daidai ba, ya san ka huce nan.
Gaskiya.
Amma in aka ganka a zaune kana shaye-shaye, to ba fa kowa ya ɗebo shararsa kanka zai zo ya neme ka da ita, ya zuba a kanka.
Zai zo ya zube.
Shi albasa, ita albasa ba ƙwayarta ake zuwa a shuka a cikin gona ba, sai an je wani guri na daban an yafa iri, ya ɗauki kaman sati 2 kafin a cire shi a je a kai shi gonar da za a dasa shi. Sannan kuma bayan an dasa shi zai ɗau kaman sati 2 kafin a zo a ƙara masa ruwa. In aka zo ƙara ruwa, muna sa masa taki, sannan sai mu zo mu bi shi da ruwa mu jiƙa. Bayan sati 2 again, sannan za mu zo, ya danganta dai da irin yanayin shan ruwan ƙasar gurin. Wani gurin zai ɗau sati 2, wani gurin ba zai ɗau sati 2 ba, bai fi kwana 10 ba. Sannan za mu zo mu ƙara masa ban ruwa sai mu nome. Shi wannan noma da muke yi, in ka nome yanzu ina ɗaukar sati 3 kafin mu zo mu ƙara bin sa da ruwa. Shi ne muke kiransa gashi. Sai mun gasa shi, sannan a wannan ban ruwa da za mu yi, noma da muka yi kafin mu ba shi ruwa, mune mata noma kamar sau 3 kafin mu zo mu ƙara ba ta ruwa. Sannan kuma muka zo muka ba ta ruwa, sai mu sa taki, sai mu ƙara sa mata taki, sai mu ba ta ruwa. Noman albasa ita tana kaiwa wata 3. Ƙarƙarin nisanta kenan wata 3 za ta ci har ta zo. Daga yafa, daga lokacin da aka dasa ta har lokacin da za ta zo, ƙarƙarinta wata 3 ne.
Idan za a iya samar da albasa mai yawan adadin da na faɗa a baya ta hanyoyinmu na gargajiya, to kenan za a iya samun alfanu mai yawan gaske daga noman albasa, kuma idan aka samar da ingantaccen ma'adana da kuma maida kasuwancin albasa zuwa ƙasashen ƙetare abu mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma zai iya zamo hanyar samar da aikin yi ga ɗumbin matasanmu da suke fama da rashin aikin yi a ƙasar nan. Ƙarshen wannan shirin namu kenan na matasa a gona na wannan makon. Kasance tare da ni a mako mai zuwa, ni ce Fa'iza Shehu. Bisalam.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulrahman Ubadaushe. An haife ni a garin Ringim da ke nan jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Na fara karatun firamare a Sabon Gida Primary School da ke Ringim. Lokacin ina shekara 7, kafin nan ina ɗan shekara 4 na shiga Islamiyya, wanda ina karatun boko ina Islamiyya. Bayan na gama firamare na tafi Unity Secondary School Ringim, inda na yi shekara 3. Wadda daga nan na tafi Science Secondary School Kafin Hausa. To bayan na gama karatun secondary sai na tafi nan Hussaini Adamu Polytechnic, inda na yi jarabawar share fagen shiga jami'a, wato IJMB. Wadda daga nan shekara ɗaya da ban samu gurbi a jami'a ba, lokacin an buɗe Informatic Institute da ke nan Kazaure, sai na je na yi diploma a Computer Studies. Wadda daga nan na tafi kwalejin gwamnatin tarayya, kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke nan Kano, na yi advanced diploma in accounting and auditing. So lokacin da na gama sai kuma na wuce na tafi postgraduate diploma in community development. So lokacin da na fara wannan karatun sai nake tunanin mecece future ɗita, ko kuma nake hangen gaba idan na gama wannan wane karatu zan tafi. So sai na dawo da baya na yi jarabawar share fagen shiga jami'a ta JAMB. Na nemi gurbi domin karantar fannin aikin jarida, wanda kuma alhamdulillah na samu. Ina shekara 1, 2, 3, a level 3 kenan, sai kuma Allah ya kaddara na yi accident wanda na kasance akan wannan kujerar.
Bayan yawon asibiti kusan shekara 2, sai na dawo na ci gaba da wannan digirin nawa, wanda na kammala na je na yi bautar ƙasa a jihar Taraba. Nan aka tura ni, amma na dawo rediyon Jigawa na kammala bautar ƙasa ta a nan. Ina gama bautar ƙasa kuma sai na koma don yin digiri na biyu, inda na karanci fannin aikin jarida, wato Masters in Communication Studies, wanda shi ɓangaren ƙwarewa ne akan harkar jarida. Ina gama wannan shine a shekara ta wannan shekarar da muke ciki ta 2015, sai kuma na ƙara neman gurbi domin komawa digiri na biyu wanda ake samun horo a ɓangaren nazari ko kuma bincike, wato academic masters, wanda an kira ni na je na yi aptitude test, wato jarabawar neman cancanta, wadda alhamdulillah na samu nasara akan jarabawar. Yanzu ina jiran samun gurbi domin fara karatu. Wannan da ya taƙaice shine tarihin karatuna. To gaskiya lokacin da nake zango na biyu, wato second semester, sai na yi hatsari a mota wanda na rasa hannuna, na rasa kafata. Na ɗauki tsawon shekara guda a asibiti, wanda sai dai a ban abinci, sai dai a yi min brush, sai dai a goge ni, sai dai a juya ni nan da nan. To bayan an sallame ni, duk da dai sai da aka fitar da ni waje, nasarar da na samu shine iya sarrafa hannuna. To na dawo gida, ya zan fuskanci karatu? Na koma a haka tunda na samu hannayena. Ƙalubale na farko, kafin na yi hatsari ina zuwa makaranta ne akan lifan, irin mashin ɗin nan. To yau gani akan kujera, ya za a yi na tuƙa lifan? Ba dama. Na san mai bus da 'yan taxi, idan yau wannan ya ɗauke ka, to gobe ba mai ɗaukar ka. To dole kenan sai da mota. Alhamdulillah na samu tallafi na gwamnati wanda ya bani damar siyan mota, kamar yadda ita ta kai ni waje aka yi min maganin nan. To duk da haka, wa zai na kai ni makaranta? Yau na kira wannan aboki, gobe na kira wancan. Sai nake missing classes ma haka. To ina cikin wannan yanayi kuma Allah ya kawo wata ƙaddara wadda babban ƙalubale na na farko, ya za a yi na zauna a rayuwata ni kaɗai, tunda na taso da matata da 'yata tana tsakaninmu. To tafiya ta yi tafiya, ita wannan mata ba za ta iya zama da ni ba kafin mu shekara kenan daga asibiti. Haka dai ta bi hanyar ta ta tafi. To ya za a yi na zauna ni kaɗai? Ta kai ina aji, wanda yake zuwa ya ɗauke ni, in ya zo da daddare shi zai rufe ni ta ƙofa a baya, da sassafe ya zo ya buɗe ni a gidan da nake. Ni kaɗai nake rayuwata, kuma har yau ɗin nan ni kaɗai nake rayuwa. Sai dai in rufe kaina da safe in buɗe, wanda zai shigo ya shigo ya min buƙata. To tun wancan lokacin da ta tafi sai na fuskanci ƙalubalen ya za a yi na zauna ni kaɗai a rayuwa. A haka na zauna, na zo kuma ka dogara wani ne zai na kai ka makaranta, tunda ina da mota alhamdulillah. Dole aka yi customizing, aka mai da mun komai hannu, nake tafiya ni kaɗai in je makaranta in dawo. A haka na kammala digiri na, na koma masters na gama. Kuma yanzu ma idan zan koma, ni kaɗai nake zuwa ko ina a cikin wannan ƙasa a cikin motata. Allah kuma yana kariya. Ƙalubale na farko kenan. Na je makaranta akwai ƙalubale kala-kala. Sai an ɗauke ka a kai ka sama domin yin lecture. Idan kuma tiyata a ƙasa take, sai nan ma an ɗauke ka an kai ka. To akwai ƙalubale da dama. Wasu za su ganni a zaune, zan yi ni a zaune, ya nake kama ruwa, ya nake zuwa na ibada, abubuwa kala-kala wanda babu su gaskiya, ba provision, babu hanyar da zan tafi ni kaɗai sai an taimaka, ba toilet ɗin da zan je. Sai zamto idan har zan tafi makaranta, tun daga dare na daina cin abinci, na daina shan ruwa don kan na je na matsu. A haka na kammala digiri, a haka na yi digiri na biyu. Duk ranar da nake da lecture, tun dare na daina shan ruwa, na daina cin abinci. Idan zan kai yamma ƙarfe 4, 6, ba zan sha ruwa ba. Da zarar na dawo mota, abin da zan fara shine neman gurin da zan ci abinci na sha ruwa. Wannan ƙalubalen kenan. A taƙaice dai karatu musamman ga irinmu abu ne mai wahalar gaske. Mai mota ba zai ɗauke ka ba, mai taxi ba zai ɗauke ka ba, sai kana da mota, sai kana da mai kai ka. Karatuna ya fi na tsada fiye da duk wani ɗalibi da muka yi karatu da shi. To gaskiya a kundina na digiri na biyu na yi rubutu ne akan ƙalubale da masu buƙata ta musamman suke fuskanta. An wayi gari idan na ga mutum yana bara, ba na ɗora masa laifi, duk da ba na goyon bayanta. Zan tsaya a round junction haka ina cikin mota, Mutum an yanke masa ƙafa zai zo yana roƙona in bashi sadaka. Bai san yadda nake ba. Idan ina da ƙafa ɗaya, abin da zan yi sai ya fi wanda nake yi a yanzu. Mutum za a cire masa hannu ya zo ya tsaya ya roƙe ni, bai san ni kuma bana tafiya ba. Saboda haka binciken da na yi ko kuma rubutun da na yi a wannan karatun nawa shine ƙalubalen da suke fuskanta, irin wariya. Abin ya fara ne tun daga iyayensu, gida kenan, da kuma community, society, sannan kuma ka zo kan gwamnati. Idan kana da 'ya'ya wanda ba su da larura, kana da ɗaya mai larura, babu wanda ya cancanta ya yi karatu irin wannan wanda yake da larura. Ba zai tafi kasuwa ya dako ba, ba zai wasu ayyuka na wahala ba. Me ya kamata ya yi? Karatu ne gatansa. To iyaye idan suka ga ɗansu mai larura, sai su yi tunanin shi ba zai yi komai ba a rayuwa, ba zai zama komai ba, sai a tura shi hanyar bara, a hana shi ilimi. To kundin da na fitar akan wannan wariyar da suke fuskanta ne gaskiya. Ba a goya musu baya. Karatunsu kuma ya fi na kowa tsada. Iyayensu kaɗai ba za su iya ba sai da tallafin gwamnati. Yau na sanya wa raina zan yi karatun, shi yasa har na samu tallafin. Idan da ba gwamnati, duk da haka zan yi karatu, amma wahalar da zan fuskanta sai ta fi wadda na yi. Amma support da na samu na gwamnati, gwamnati ba ɗauka ta ta yi ta kai ni na makaranta ba, ni na kai kaina sannan na samu tallafi. Ba ca ta yi ungo kuɗi tafi ka yi digiri na biyu ba, tallafi ta yi min na yi amfani da wannan damar na yi digiri na biyu. Saboda haka masu buƙata ta musamman suna buƙatar tallafi daga mahaifansu, gida kenan, iyalansu, danginsu, a zo a unguwa. Abin ba na kawai gidansu ba ne, unguwa, sannan kuma tallafi na gwamnati. Sannan ita kuma hukuma ta ba da haka enabling environment, wato yadda za su yi zirga-zirgarsu. Kama a makarantunmu babu wata hanya da aka yi don na wuce, babu ita kwata-kwata. Duk inda zan je sai dai a ɗaga ni. Yau wannan ya ɗaga ka, gobe wancan ya ɗaga ka, abin kamar da wuya. Duk da babu gurin da nake ji ni ɗan gurin ne face jami'a ko kuma gurin da na yi karatu. Nan ne ba a kallo na a kasancewa ta akan kujera. Ana bani daraja matsayin ɗalibi. Idan ka wuce nan, hatta gida da nake, yau aka zo aka tsaya gani akan kujera, yara sai sun tsaya sun kalle ni. Amma a jami'a ba wannan. Ana bani daraja, kowa nawa ne, tun daga malamai. Malami tun daga kan dakta, professor, ba wanda bai kama ni ba ya kai ni gurin lecture. Ba ɗalibai ba. Ma'aikatan jami'an nan duk wanda ya ganni a gurguje za su zo, ni kaɗai zan zo a mota, a fito min da kujera a kai ni duk inda nake so. Saboda haka kirana ga masu buƙata ta musamman su sanya ba su da gata wanda ya wuce karatu. 'Yan uwa su taimaka musu, al'umma gari su taimaka musu, kazalika gwamnati tana kan gaba wajen tallafa musu domin su yi karatu. Gaskiya dangane da kafafen yada labarai, kasancewa ta ɓangare na ne maganar sadarwa. Idan kin koma baya binciken da na yi a kai, wani irin shirye-shirye su kafafen yada labarai suke yi akan masu buƙata ta musamman, akan wanda suke da ƙalubale a rayuwarsu. Akwai kafar yada labaran da na je gaba ɗaya babu ma shiri da suke yi akan wannan. Sai dai idan wani labari ya samu kamar rana da ake yi wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar akan masu buƙata ta musamman, to shine za su yi reporting. Amma idan ka cire wannan, babu wani shiri ƙwaya ɗaya da ake yi domin su. Sannan kafafen yada labarai da na ɗauka ɗaiɗaiku a sati suna yin shiri guda ɗaya. Wasu sun yi ƙoƙari sun yi integrating, sun shigar da mai buƙata ta musamman guda ɗaya wanda yana daga cikin shirin. Amma sauran kafafen yada labarai waɗanda suke yin shirin, content na program ɗin, ba su da larura, ba su san yadda abin yake ba, sai dai ka je ka ɗan yi bincikenka, amma abin da yake ciki ba za ka sani ba kai a matsayinka na ɗan jarida. Sai ka samu wanda yake da larurar nan sannan zai saka a hanya. To duk da a cikinmu babu 'yan jaridu sosai da zan ce, amma akwai wanda suke da ilimi, za ka iya tattaunawa da su, za su taimaka wajen yin wannan jagorancin shirin ma a taƙaice. Saboda haka kafafen yaɗa labarai yawanci sun fi portraying, sun fi nuna masu buƙata ta musamman akan maganar yin bara, yin wasu abubuwa ba daidai ba, yau an kama su akan titi suna bara. Amma su kawo wani shiri na ilmantarwa wanda zai ƙarfafa gwiwar su masu buƙata ta musamman akan su tafi karatu, yadda kamar.
Kamar aikin jarida ana magana education and entertainment da information, to su sun fi ƙarfi wajen information akan wata larura ko kuma wani ƙalubale nasu, ba a kan magana ƙalubale ba. Suna portraying ɗinsu in a bad image haka, in a negative image haka. I'm sorry, saboda yadda zan fassara miki ne abin ya ɗan gagara. Amma su kawo magana ta ilmantarwa, motivation, gaskiya babu da yawa. Ban ce babu ba, kafafen yaɗa labaranmu suna yi, amma ba da equal access ba a fiye ba wa masu buƙata ta musamman ba. To alhamdulillah, shawara ta ga matasa gaba ɗaya, musamman wanda suke da ƙalubale a rayuwa, sai su duba a karan kaina. Bayan na gama karatu, alhamdulillahi, na samu aiki a gidan talabijin na jihar Jigawa. Me ya kawo ni wannan wajen? Aikin nan ne, karatun nan ne, amin. Ba a kallo na akan kujera, amma me zan iya yi? Nasarata ta karatu ita ta kawo ni nake aiki yau a gidan talabijin. Allah kuma ya san gobe a ina zan yi aiki. Saboda haka matasa, nakan ji wani iri a zuciyata idan na ga matashi baya karatu. Da ranka da lafiyarka, mutum ya ce min babu kuɗin da zai yi karatu, ni ba uzuri ba ne. Idan mutum zai yi dako, duk wani wata sana'a ta ƙarfi, in dai da ranka da lafiya, to idan ka je kai karatu, wallahi baka biya wannan ilimin da ka samu ba. Ni ban ga wani gata na matashi wanda ya wuce je ya ilimi ba. Sannan kuma masu buƙata ta musamman, matasa ko kuma wanda suke matakin ƙuruciya, ba abin da iyayensu ko kuma al'umma za su yi musu illa su sanya su a matakin karatu. Duk abin da za a yi, ilimi ya zamto shine gaba. Shawara ta ga matasa, su yi duba. Yau da na kasance ina matakin karatu na samu wannan larura, idan da na ce ba zan yi karatun nan ba, to danginka ma fa sai ka ishe su. Ko mahaifinka a matakin da kake ya baka yau ya baka gobe, sai ya gaji da kai. Kana kan kujera, me za ka yi? Akwai sana'o'in da baka isa ka yi ba, akwai ayyukan da baka isa ka yi ba. Amma idan kai karatu baka da iyaka. To shawara ta ga matasa shine su tafi neman ilimi. Ba ilimi na matakin diploma ba, wannan share fage ne. A tafi ilimi mai zurfi. Ko digiri kai mukulli ya baka na ka buɗe ka tafi neman ilimi, amma ba shine ilimin gaba ɗayansa ba. Mukulli ake baka ka yi gaba domin neman ilimi.
To masu kallon mu, duka duka dai abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na wannan mako. Da fatan an ilmantu, an faɗakantu, kuma za a yi amfani da irin shawarwarin da aka ji don tabbatar da ci gaban al'umma. A madadin shirin Matasa a 360, ni Hafsat Usman da na gabatar da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa Allah ya sa damu da alkhairinsa.